Wani malamin ilimin taurari, Sheikh Abubakar Malam Umar Maisanda, ya fitar da abin da ya bayyana a matsayin hasashe wasu abubuwan da ya ce za su iya faruwa a ƙasar Iraki tsakanin ranar 6 ga watan Yuni zuwa 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2026. A cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa, Abubakar ya ce hasashen nasa ya samo asali ne daga abin da ya ce Allah ya bayyana masa, tare da abin da ya danganta da ƙa'idar ilimin taurari. Ga abubuwan da ya yi hasashe za su iya faruwa. Jam'iyyar da ke mulki za ta iya fuskantar manyan matsaloli da rikice-rikice a cikin harkokinta. Iraki na iya fuskantar ƙalubalen tsaro da fitintunu ko dai sakamakon rikicin siyasa. Ya yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara ƙaimi wajen tsauraran matakan tsaro, yana mai cewa za a samu nasarar kama wasu da ake zargi da aikata ta'addanci. Ya kuma yin hasashen yiwuwar samun hatsuran jiragen sama, ko dai sakamakon hare-haren ta'addanci ko wasu matsalolin da suka shafi harkokin sufurin jiragen sama. A cewarsa, kafin ranar 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2026, ana iya samun sauyin gwamnati ta hanyar juyin mulki ko kuma a kama shugaban ƙasar. Ya buƙaci hukumomin Iraki su ƙara taka tsantsan tare da ɗaukar matakai da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya. Haka kuma ya ce wasu baƙi daga wata ƙasar za su shiga Iraki, lamarin da ya yi iƙirarin na iya haifar da tashin hankali da asarar rayuka. Saboda haka ya shawarci hukumomi su ƙara sa ido kan masu shiga ƙasar. Kuma yin hasashen cewa wasu 'yan ƙasar za su iya yin hijira sakamakon matsalolin da ka iya tasowa, yayin da ake iya korar wasu baƙin da ba 'yan ƙasa ba. Ya ƙara da cewa ana iya gudanar da bincike kan wasu manyan mutane a ƙasar, inda za a ƙwace wasu kadarori da kuɗaɗe tare da tsare wasu daga cikinsu. A ƙarshe ya yi hasashen cewa za a iya samun zanga-zanga a wasu sassan Iraki kafin ƙarshen watan Nuwamba shekara ta 2026. A lura, wannan hasashen ra'ayi ne da iƙirarin wanda ya fitar da shi, kuma ba hujja ba ce da ake tabbatar da cewa abubuwan da aka ambata za su iya faruwa. Wane fata kuke yi wa ƙasar Iraki da al'umma? Ku ci gaba da bin shafin Sabuwar Muryar Hausa a Instagram, TikTok da Facebook da kuma YouTube.
Sabuwar Murya, ku biyo mu ku sha kallo.